Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ruɗin Zuciya kashi na biyu. Su Daji kuwa tafiyar suke cikin kwanciyar hankali don har sun kusa fita daga cikin garin Kano. Wata katuwar dab ce ta zo da gudu ta bi ta kan motar su Daɗi. Ita kuma dab ɗin ta ce ta bugu da wani gini. Babu kalmar da take fita a wajen sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don motar su Daɗi ta yi rugu-rugu. A firgita na farka daga baccin da nake ina ambata inna lillahi dan mummunan mafarki na yi. Kallon Sadiya ne take zaune a gefe tana chatting, na ce, "Sadiya, babu wanda ya shigo ɗakin nan?" Dariya ce min ta ce, "Babu wanda ya shigo daga ni sai ke." A jiya zuciya na san ke tare da yin fatan Allah ya kai iyaye na lafiya. Bakir mutanen wajen suka kwakulo Adam, wanda shi kan ko halittar fuskarsa ba a ganewa don ga baki ɗaya kansa ya fashe. Haka aka fito da Momi wacce jini ya wankewa rabin fuskar ta baki ɗaya. A take aka kira polis da motar asibiti ta zo ta kwashe ta nufi emergency da su. Bincike aka yi sosai aka tabbatar daga baki ɗayansu sun rasu. Babu mai rai a cikinsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama ita mutuwa haka take, ba wai sai baka da lafiya take zuwa maka ba. Tana zuwa a koda yaushe a duk inda kake, saboda haka 'yan uwa sai dai fatan mu ce Allah ya sa mu cika da imani. A aljihun rigar Daɗi aka samu waya, hakan ya sa aka duba kiran shi na ƙarshe aka ga Idris. A lokacin Abba ya yi wanka ya shirya kenan yana shirin fita a kamfani wayarsa ta ƙara. Ɗaukan wayar ya tare da murmushi ya ce, "Hello yaya." Sallama aka yi daga ɗaya ɓangaren, da mamaki Abba ya amsa mishi da cewa, "Alaikum salam. Malam, ina mai wayar? Da fatan ina magana da Idris." "Eh, shi ne malam, ina mai wayar nake tambayar ka." Abba ya faɗa cike da fusata. "Na Allah muna son ganin ka yanzu a Ahmadu Bello Hospital. Mai wayar sun yi hatsari ne." Yana zuwa faɗan hakan ya katse wayar. A kidima Abu ya ce, "Hello, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da sauri Umma ta zo wajen tana, "Lafiya, me ya faru?" Take tambayar sa ita ma a rikici. Kallon ce ya ce, "Yayi ne suka hatsari yanzu wai suna asibiti." Ita ma inna lillahi ta ambata tare da ɗaura hannu a saman ka. Hayaniyarsu muka ji muka fita da gudu tare da Sadiya, a lokacin kuma Abba har ya fito za su tafi. Kallon su muka yi muka haɗa baki da cewa, "Abba, lafiya?" Bai ce mana komai ba sai alamu da ya mana da mu zo mu tafi. Masu muka yi muka fita tare da shiga motar. Gabaki ɗayan mu babu mai magana domin Abu da Umma cikin su ba mai nutsuwa da zai faɗa mana abin da ya faru. Musu kawai muke da ido har muka zo asibiti. Da mamaki na kalla Abba na ce, "Abba, waye ba lafiya?" Kallo na kawai ya fita daga motar ba tare da ya bani amsa ba. Hakan ya sa ni ma na buɗe murfin motar muka fito. Direct emergency muka wuce, nan muka ga 'yan sanda da likitoci a wajen. Da sauri Abu ya karasa waje yana cewa, "Ina ɗan uwana yake? Ina fatan yana lafiya." Wani polis ne ya ce, "Ka nutsu bawan Allah, sai a yi maka bayani." Kallon su kawai bai magana ba, nan wani likita ya mishi bayanin da abin da ya faru tare da sanar da shi duk sun rasu. Jikin Abu ne ya ɗaurawa tare da riƙe kanshi da ya masa mugun nauyi. Umma kuwa ihu ta sa tana kuka tare da ambatar sunan Momi da Daɗi. Sadiya ma kuka take sosai tana ihu tana birgima a wajen. Gabaki ɗayan su tsayawa kallon su ne ina jin abin da aka faɗa kamar wani shirme. Wai Momi na da Daɗi sun yi hatsari sun rasu. Mutanen da yanzu ba mu daɗe ba muka rabu da su lafiya ƙalau. Kallon Abu ya gani yana tsaye waje ɗaya yana kallon mutane ya sa ya gane jikinsa yana kuka. Ni da har yanzu kallon sa nake dan ban yarda ba kuma ba zan yarda ba. Sai da Abba ya kuka sosai sannan wani likita ya nuna mishi ɗakin da su Daɗi suke ciki. Ya ce ya shiga ya gan su. Raba ni ya da jikinsa shi zai shiga amma ina riƙe da hannunsa gam. Ya yi ya raba hannuna da nashi ya kasa, hakan ya sa ya ƙure ya ni muka shiga tare. Direba aka fara buɗe mana wanda Abu yana ganin sai sauran rufe shi yana sake fashewa da kuka. Sai Momi da Daɗi na na gani kwance, jikin Daɗi duk jini. Rabin fuskan Momi duk ya narke. Wata razananniyar ƙara na sa na zube a wajen sumammiya. Wasu likitoci ne suka shigo da gudu suka ɗauke ni suka ɗora ni akan wani gado suka shiga bani taimakon gaggawa. Sosai suke aikin sa kaina amma ina babu alamun zan farfaɗo bare tashi. Abu ne ya rikice, babu abin da yake sai kuka yana ambata inna lillahi. Gabaki ɗaya fita a hayyacinsa.
Wani likita ne ya ja suka fita baranda ya ce mishi, Alhaji, haƙuri za ka yi ka bar wannan kuka haka. Allah ya ji gansu da rahama, Allah ya sa ƙarshen wahalar su kenan. Goge hawaye Abu ya ce, dole ne ya kuka likita. Mutanen da ko awa ɗaya ba mu yi da rabuwa da su ba, amma ga su duk sun rasu. Ashe shi ya sa jiya yake bani amana isa, ashe shi tafiya zai iya bar mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayi, na yi maka alƙawarin zan kula maka da yarka kamar yadda ka buƙata insha Allah. Abba ya faɗa yana sake fashewa da kuka. Kafaɗar shi likita ya dafa ya ce, ka yi haƙuri ka bar kuka, mu fara shirye-shiryen tafiya da gawawwakin gida. Wanda fuskar shi ya ce to. Sai da ya sa hannu a wasu takardu sannan aka ba su gawawwakin tare da wasu 'yan sanda suka tafi. A lokacin ban farfaɗo ba, amma an yi nasarar daidaita numfashina. Wani ɗaki aka sayan tare da min ƙarin ruwa. Sadiya aka bar mun a wajen akan ta zauna ta kula da ni. Sai da sa suka je gida sannan ya samu hankalin kiran 'yan uwa na Maiduguri ya sanar da su abin da ya faru. Sosai wannan mutuwa ta girgiza 'yan Borno, domin su a nan suna zaune suna jiran isowar Alhaji Mansur. Bayan Abu ya gama waya da su 'yan Adama, ya kira 'yan uwan Momi ya faɗa musu su ma abin da ya faru. Sosai wannan iyalai biyun suka girgiza da wannan rashin da aka yi. Bayan Abba ya gama sanar da 'yan uwa da abokan arziki, kafin ka ce me duk makota sun shigo, maza da mata. Ana ta faman koke-koke. 'Yan uwan Yunusa su ma sun zo sun ɗauki gawarsa, sun ce a can gida za su yi mishi jana'iza. Ƙarfe 12:30 na rana 'yan Maiduguri suka shigo garin Kano. Kasancewar sun bi jirgi, sai 'yan Adamawa da suka shiga ƙarfe 1. Ko da suka zo har an yi musu wanka an masu sutura su. An kai su gidansu na gaskiya wanda kowa nan yake jira. Sosai yan uwan Alhaji Mansur da yan uwan Hajiya Adama suka sha kuka sosai. A masallacin Juma'a dubbannin jama'a suka sallace su, daga nan aka ɗauke su aka kai su makwancinsu. Bayan an dawo daga makabarta, Abba bai zauna a wajen gaisuwa ba. Tare da asibiti ya zo don ganin ko na farfado. Amma ina, ko da yanzu ina na ayin da suka bar ni, hakan ya sa ya koma wajen karɓar gaisuwa. A ɓangaren takwarata, wato maman su Daɗi, ita ma ta rikice sosai don sai da jinin ta yawo. A gida aka kira dakta ya zo ya duba ta tare da bata magani. Babu wanda ya tuna da ni har sai da Anti Falmata ta ce wa Umma, "Anti Hadiza, ina Ismat ne? Tunda muka zo ba mu ganta cikin gidan nan ba, ko suna can gidan naki?" Sai a lokacin Umma ta tuna da abin da ya faru. A asibiti hankali tashi ta ce, "Inna lillahi, tana asibiti tun lokacin da wannan abin ya faru muka je ta yanke jiki ta faɗi. Ta suma, ban sani ba ko ta farfaɗo." Hankalin kowa ya tashi da suka ji wannan labari. Anti Falmata ce da Anti Amina da Umma suka tashi akan za su zo asibitin su duba ni. Nan ma kakata kuma ta kwarata ta ɗaga hankali akan sai ta zo. Ta rasa Daɗi, ba ta son ni ma ta rasa ni. Da kyar aka lallaba aka samu ta zauna, amma ba da ranta ya so ba. Haka suka tafi suka barta tana min fatan samun lafiya. Ko da suka zo asibiti still ina nan yanda nake. Sosai Anti Falmata ta tsorata da ganin halin da nake ciki. A wajena suka zauna har dare ƙarfe 8 Abba suka sake dawowa da 'yan Maiduguri suka duba ni. Anti Falmata aka bar mu, aka ce Sadiya ta koma gida ta huta. Amma sun Sadiya ta ki, hakan yasa aka bar su ita da Anti Falmata. A hankali na fara ƙoƙarin buɗe idanuwana da suka yi min nauyi. Hannuna na fara ƙoƙarin motsa, sannan ƙafafuwana. Murya na ji tana cewa alhamdulillah ta farka. A hankali na buɗe idanuwana na fara bin ɗakin ina tsari mishi kallo. Har na zo kan mutanen da ke zaune a kusa da ni. Mata uku na gani, kowaccen su hankalinta yana kaina. Rufe idanuwana ne idan abin da ya faru ya sake damun cikin kwakwalwata. A firgice na miƙe zaune tare da fizge drip ɗin da ke hannuna. Na fara ƙoƙarin miƙewa. Ɗaya daga cikin su ce tarke tare da cewa, "Dakata Ismat, ina za ki tafi a wannan halin da ke ciki?" Ko kallon ta ban yi ba, na fizge hannuna daga riƙon da ta mun na fara ƙoƙarin fita. Da sauri suka miƙe suka sake riƙe ni, babbar cikin su ce ta ce, "Falmata, ki kira likita." Da sauri ta fita domin kiran likita, ni kuma sai faman ƙoƙarin ƙwace hannuna nake daga riƙon da suka yi min. Amma na kasa. Kallo na babbar ta domin ni gaskiya ko gane su ban yi ba, ta ce, "Ki yi haƙuri, likita ya zo duba ki sai mu tafi." Nan ma ban mata magana ba, amma yanzu na kalle da sannan na gane ta. Sallama Anti Falmata da dakta ne ya sa na ɗauke kallo na kanta na maida shi kansu.
Tabbas yanzu na gane komai, sannan na tuna komai. Waɗannan mutanen familinmu ne na Maiduguri, sai kuma ƙanwar momita ta Adama. Dakta ne ka tsayin da Aisha, jikin naki? Shiru, ban amsa mishi ba sai jajayen idanuwa na da na zuba mishi. Sake kallo na ya ce, babu inda yake miki ciwo? Ba mu ta kan tambayar da yake ba, na ce, ina daɗi da momi na? Gabaki ɗayan sai da gaban su ya faɗi, don yau aka yi sadaka ukun su ba tare da na sani ba ma. Anta Amina ce ta ce, dakta, sallame mu mu tafi gida. Gwaje-gwaje ya mun, sannan ya rubuce-rubuce a jikin wata takardar, sannan ya sallame mu. Kasancewa jikina ba ƙarfi, sai da Anta Amina ta taimaka mun ta riƙe ni sannan muka fita. Muka hau NAPEP muka tafi gida. Tun daga nesa na hango tare mutanen da suke ƙofar gidanmu. Nan da nan ƙirji na fara buga, domin yanzu zuciyata ta fara yadda da tabbas iyaye na sun rasu. Da ƙyar na iya ɗaga a ƙafafuwa na na sauka daga cikin NAPEP ɗin, don wani irin nauyi suka yi min. Cikin gidan muka shiga, nan na ga taron mata a tsakar gida, nan kowa ya gani sai ya mun sani tare da ta'aziyya. Muna shiga falon na ji wani irin bugun zuciya, nan wani irin kuka ya zo min wanda ban taɓa jin irin sa ba a rayuwata. Jikin Anta Amina na fada na fara kuka ba kakkautawa. Nan kuma aka buɗe wani shafin kukan, don duk wanda yake falon nan sai da ya zubar da hawaye saboda tausayina. Anta Amina ce ta gane jikinta tana ambaton mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun tana mun hannu ma na ɗauka na riƙe a bakina. Amma kuma har yanzu ina kuka. Ƙur'ani an tafar mata da ko ta bani na fara karanta ina kuka. Haka har zuciyata ta sanyi, kukan da nake rago. Awon mu guda haka sai da kukan da nake yi sauƙi, sannan Anta Amina ta ɗaga ni ta taimaka mu muka hau sama zuwa ɗakina. Washe gari 'yan Maiduguri suka tafi, a can za su yi sadakar 40. Sadiya ce ta taya na haɗa komai na wanda na san ina amfani da shi. Sai da muka zuba komai sannan na shiga ɗakin su momi. Zama na a bakin gado, nan na ji kamshin turaren momi ya cika min hanci. Sai na ji kamar ita ce a kusa da ni. Da sauri na wasa gefe na, amma wayan ba kowa a wajen. Hawaye ne suka fara zuwa daga idanuwa na, kwanciya ne a kan gadon na ci gaba da kuka na. Kusan minti 30 na ɗauka ban fito ba, hakan ya sa Sadiya ta shigo tana cewa, wai Ismat, me kike yi ne? Shiru ta yi gani na kwance kan gado ina kuka. Zuwa ce ta zauna a bakin gadon ta ce, haƙuri zaki ki bar kuka. Addu'a su momi suke buƙata a gurin ki ba kuka ba, dan Allah ki rage kukan nan da kike yi, kin ji? Miƙewa ne na zauna na goge hawaye na na ce, dole ne kuka Sadiya. Kin san mutuwar iyaye kuwa? Kin san ciwon rasa iyaye a lokaci guda? Ba za ki san ciwon da nake ji a zuciyata ba. Domin da za ki sani da ke kanki za ki bani shawarar na yi kuka. Rike mun hannaye na ce ta ce, tabbas na san babu abin da ya kai mutuwar iyaye ciwo, musamman irin mutuwar su daɗi, amma ya kamata ki rage yawan kukan da sa kanki damuwa. Dan ke ma wani ciwon zai iya kama ki, dan Allah ki rage. Ta karasa magana tana goge min hawaye na. Sannan ta riƙe hannuna muka fita daga ɗakin tare da rufe ƙofar. Mota muka shiga, Audu ya ja mu muka tafi gidan Abba. A gaggauce ya fito daga wanka, ƙugunsa ɗaure da farin tawul, hannunsa kuma ƙarami ne yana goge sumar kanshi. Gaban miro ya zauna ya fara shafa mai, duk da sauri yake amma cikin natsuwa yake aikin shi. Sai da ya gama shiryawa tukunna ya koma wajen ɓangaren kayansa, nan ya ɗauki ƙananan ƙananan kaya. Jan riga ce da baƙin wando ya saka, sannan ya ɗauko baƙin takalmi ya saka tare da saka agogo. Ya koma gaban madubi ya fesa turaruka a jikinsa. Farin saurayi ne dogo mai manyan idanuwa da ƙaramin baki tare da dogon hanci. Wayarsa ce ta ringin, da sauri ya ɗauka ya ce hello cikin daddaɗan muryarsa. Daga ɗaya ɓangaren ne aka ce mishi, dakta, ka yi sauri ka zo, matan nan fa tana galabaita sosai. Ok, gani nan zuwa, ya ce. Ya ƙarasa maganar gami da katse wayarsa. Kirin motar sai ya ɗauka ya fita ba tare da ya sake ɗaukar wani abun ba. Tare da motar sai ya nufa ya shiga, tun kan ya zo bakin gate mai gadi ya saurin buɗe mishi. Tsayawa ya je da mai gadi, sannan ya ja motarsa da sauri ya fita daga katafaren gidan. Sosai yake gudu a kan titi saboda yanda yake sauri. Kasancewar kuma nisan da ke tsakanin Sultan Road da Diamond Hospital. Cikin kankanin lokaci ya isa asibitin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni da tawa kamar kullum Mama ne nake cewa a yi saurare lafiya.